Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha mai albarka, Allah ya saka muku da alkhairi.
Mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi wannan burji. Shi wannan burji shine burji na ƙausu. To wannan burji na ƙausu yana da abubuwa da yawa kamar haka. Na farko, dama mun tsaya mun gaya muku mutane ne waɗanda suna son a ba su kulawa, kuma su ma kuma suna kulawa da abin da ya kamata su kula da shi sosai. To sannan mutane ne waɗanda suna da overconfidence. Menene ma ake cewa overconfidence? To ka duba dai ka gani, overconfidence suna da shi sosai a cikin al'amarinsu. Saboda na farko akwai abubuwa da yawa waɗanda suke irin waɗannan, wannan in baka san yaya suke ba za ka yi tsammanin kawai ga baki ɗaya sun tsane ka ne, ko ba haka ba ne. Sannan kuma mutane ne waɗanda suna da buri. Gaskiya suna da buri, amma fa burin tsaya ka ji, ba fa irin kowane buri ba. Buri akan abu, in suka sa suna son su yi wannan abun, to ba sa hangen komai sai wannan abun, kuma in ba su yi ba sa samun natsuwa a cikin lamarinsu. To saboda haka mutane ne masu ɗaukan ma kansu buri, ko mutane ne waɗanda ba su da tabbas. Kwata-kwata mai wannan burjin kakkai tunanin ga yanda kuke da shi, idan ka saba mishi zai iya keta ma alfarma ko kuma ya iya gaigaya ma maganganu irin wanda ba su kamata ya gaya maka ba. Saboda haka a matsayinka na wanda kasancewan ga yanayinsa, in Allah haɗa ka mu'amala da mai wannan burjin, to ka dinga yin abin da ya dace, kar ka dinga cika shishige masa. Sannan ka tsaya kan iya abin da kuka dinga magana da shi ko kuka yi alƙawari. Sannan ko mutane ne waɗanda suke kamar a haka za ga kamar suna da girman kai. Ba girman kai ba ne ba, ba wai kowa ne suke shiga sabgar shi ba. Ba kowa ne ma suke yadda da shi har ya kai ga sun bari ya shiga cikin jikinsu ba masu wannan burjin. Kuma suna da zafi, saboda shi kanshi asalin burjin ma rana ne. Saboda haka burji ne wanda lalle lalle idan baka fahimci mai shi ba, tafiyar ka da shi ba za ta yi ba. Sannan kuma suna da gaddama. Su ba za ka zo ka ce za ka sa su abu kai tsaye ba. Dama an ka san mai wannan burjin kana da shi, kana son ku yi abu da shi, to idan ka zo to ka fara taɓo shi da wani magana wacce ta makamanciya da wannan har ku zo kan wannan. In ba haka ba za ku dinga samun matsala. Sannan ko mutane ne waɗanda suna da fushi, a cikin lamarinsu akwai fushi. Kuma fushin fa sosai, kakka ɗauka kaɗan, a kawai za ka ga suna jin haushinka, ba su so ma su saurari inda kake. Sannan kuma suna da careless. Abu nasu ne ma, amma wallahi za ka ga kamar ba su damu da shi ba. Wani ma in ya siyo abu sai abin ya lalace, bai yi amfani da shi ba. Sannan kuma wannan burjin yana daga cikin burzai waɗanda suke masu su sukan ɗan iya yin abin da ba daidai ba. Ma'ana shi burji ɗan uwan tafiya ne a cikin fannin rayuwa. Saboda mutanenmu na da sukan ce ɗabi'a, ai wane ɗabi'an shi ne yawan dariya, ko ka je gurin shi ma ka ga shi kaman bai damu da kai ba. Ai shi yana da ɗabi'an arziki wannan da ka je ga wasa ga dariya ga iya zama da mutane. Ko a ce a'a ɗabi'ar ta ce tana da saurin wasa, ko kuma a ce ai ita ɗabi'ar ta ce ta cika ɓata rai. To wannan shine ake cewa mutanen da suke cewa ɗabi'a, amma burji ne shine ake cewa ɗabi'an mutum. To ɗabi'an mutum ba a canza ta, haka burjin mutum ba a canza shi, duka suna ɗaya ne. Sannan kuma su abin da yasa muke so mu ɗan wayar da kan mutane, manyan mutane ko iyaye masu yi ma 'ya'yansu addu'a, dan kaga mutum yana yin abin da ba daidai ba, ko ki ce ki ɗauka jarrabawa ce, ki dinga gaya ma Allah, Allah ya yaye mata. Idan kin ga mutum yana shan wata ƙwaya ko wani abu da zamani ya zo da shi, ko kuma tun dama can akwai wanda suke shaye-shaye, akwai wanda ba sa yi, akwai wanda suke neman mata, akwai wanda ba su neman mata. Shi burjin kashi 12 ne, ya kasu kashi shida. Kashi shida ba sa cin, akwai waɗanda ma a cikin burzan nan wallahi in ka sake ka ci haƙƙin wani, wallahi ka dinga jawo kanka masifa a cikin wannan watan kenan har ya mutu. Akwai burjan da masu shi ba a son su dinga cin haram. Akwai wanda masu burjin da ba a son su dinga haɗa kuɗinsu da kuɗin 49 ko yaudara, kuɗin ka lalacewa zai dinga yi. Duk wannan yana da kyau mutane su ɗan dinga binciken malamai suna jin abin. Sannan haka a cikin shidan nan rabi ba sa kula mata, kuma rabi kuma su kuma suna kula mata. Sannan kuma akwai a cikin shidan akwai waɗanda su kuma sukan ɗan iya yin irin waɗannan 'yan abubuwan na shaye-shaye. To saboda haka kar ki ga yarki tana shan wani abu da ke ba kya sha, ko mijinki na shan wani abu da ke ba kya sha, ko saurayinki, ki ɗauki tsana ki ɗora mai, ɗauka haka Allah iyo shi. Kuma duk sanda kike sallah gaya ma Allah, Ubangiji Allah ka yaye wannan mijin nawa. Domin ita ƙwaya kala-kala ce, haka abin shaye-shaye kala-kala ne. Akwai wanda in mutum ya fara sha, wallahi ko kuɗi zaka bashi in ya ga abin shan nan a gurin nan, wallahi ba zai tashi ba, sai dai ka haƙura da wannan kuɗin. Akwai su da yawa. Yanzu ko wannan shishan da kake gani, akwai wanda in ya saba da shanta, Wallahi ko kuɗi zaka bashi, in ya ga wannan tandin a gaban shi, in ba ya ɗaga hayaƙin nan sama ba, hankalin shi baya kwanciya. Saboda haka ko menene kaga ɗanka na yi, ko mijinki, ko kuma abokinki, ko abokiyarka, kai mata addu'a. Kar ka tsane ta, kuma kar ki tsane shi, kuma kar ki sa damuwa a kan shi. Saboda haka shi yi wa mutumin addu'a da wanda kaga yana kan abin da ba daidai ba, wallahi ibada ne. Babu mamaki a dalilin addu'anka sai Allah ya sassauta mishi abin. Ko bai daina ba, yana daga cikin ɗabi'un shi mutumin. Akwai wanda zaka ga ya ce da he ya sha wiwi so 30 a rana, amma yanzu wallahi wata akwai wanda a rana ɗaya tandin shisha he ya shanye 15, amma yanzu zaka ji ya ce yayi addu'a bai fiye sha ƙwaya ɗaya ba. To illoli irin waɗannan abubuwan suna da yawa. Saboda haka sanda Allah ya kawo maka mafita ko Allah ya haɗa ka da mai yi, riƙa masa addu'a cikin dare da cikin rana. Ubangiji Allah ka yaye ma wannan bawa. In mijinki ne, ki mishi addu'a. In matarka ce, kai mata addu'a. In budurwarka ce, kai mata addu'a. In saurayinki ne, ki mishi addu'a. Saboda haka shi wannan abu, abin da yasa muke yi, muna ƙara wayar da kan mutane, kar mutum ya ɗauka me yin nan shi ya sa ma kanshi. Wani lokaci yana daga cikin ɗabi'ar birjinsa bai wallahi wani in ya je abin kuka yake saboda baya so, amma bayin da ya iya dole sai ya yi. To saboda haka wani ba aljanu ba ne, daga birjinsa ne. Amma wasu kan suna haɗawa kuma da shegantaka bayan sun yi abin. To saboda haka Allah ya shirye da masu yi, Ubangiji kuma wanda ba sa yin, Allah ka ƙara ɗora su akan hanyar daidai. Dukkanin ma wanda yake yin wani abu da Allah baya so, ko a fili ko a ɓoye, Ubangiji Allah ka kawo masa sanadiyan shari'a. Ubangiji Allah ka sassauta mana wannan matsaloli da muke ciki.